Ko kun san menene asalin dalilin da yasa ɗan wasa Lamine Yamal zaka ga duk inda zai tafi, duk wani waje mai muhimmanci da zai tafi, sai ka gan shi tare da kakarsa? Da farko dai sunanta na Fatima. Lokacin da take zaune a ƙasar Morocco, ita irin matan nan ne da zaka ga suke da matuƙar ƙwazo, irin matan nan da ke son ganin 'ya'yansu cikin walwala, duk da cewa ita ba wai tana da wani wadata ba ne. A lokacin da ta kai shekaru 40 da haihuwa, aka waye gari kawai sai ta yanke shawarar barin ƙasar Morocco a irin shekarun 1990s kenan fa. Babu wani shiri na musamman, babu sallama, babu wanda ya san inda ta dosa. Ta bar 'ya'yanta da komai da komai nata, kawai ta je ta hau jirgin ƙasa ta nufi birnin Madrid. Da ta sauka a birnin Madrid, kawai sai ta fara aikin irin caregiver ɗin nan, irin aikin kulawa da tsofaffi, don kawai ta samu yadda za a yi ta rinka cin abinci. Tana cikin irin wannan aiki na ɗan wani lokaci har wannan tsoho da take kulawa da shi ya zo ya rasu. Bayan rasuwar wannan tsohon, sabida irin tashin hankali da rudani da ta tsinci kanta a ciki, ko kuka bata iya yi ba. A haka ta ci gaba da kasancewa cikin wannan jimamin. Bayan ɗan wani lokaci sai ta sake tattara nata nata, ta hau wani jirgi ta nufi Catalonia. Ta fara da aikin wanke-wanke da kuma irin wankin kaya haka. Daga baya ta shiga nursing. Tana cikin irin wannan aikin, a hankali sai ta fara ɗauko 'ya'yanta daga can ƙasar Morocco zuwa inda take. Da farko ta ɗauko ɗanta Abdul, daga baya kuma ta ɗauko Munir, lokacin yana ɗan shekara 9, mahaifin Lamine Yamal kenan. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa har lokacin da shi Munir ya girma. Wata rana a Barcelona sai Munir ya haɗu da wata yarinya wacce ake kira da suna Shelia daga ƙasar Equatorial Guinea. A lokacin Munir yana ɗan shekaru 21, ita kuma tana 'yar shekara 16. Kafin ka ce wani abu haka har Munir ya faɗa soyayya. Irin kuma soyayyar su ko irin soyayyar nan ne mai ƙarfi, irin ta gaskiya, irin dai soyayyar nan da ka taɓa yi da budurwanka ta farko. Kafin ka ankar haka har sun yi aure a Barcelona kenan. Amma kuma saboda ba su da wadata sosai, kun san dama irin halin da suke ciki sosai, wasu mutane guda biyu wadda ake kira, ɗayan ana ce masa Lamin, ɗayan kuma ana ce masa Yamal, sai suka taimaka musu wajen samun matsuguni, suka taimaka musu da duk wani abin da suke buƙata, irin daidai gwargwado haka. A daidai wannan lokacin ne shi Munir ya yi wani alkawari inda yake cewa a duk lokacin da ya haifi ɗa zai saka ma wannan ɗan suna Lamin da Yamal. Lamin yana nufin gaskiya, Yamal kuma yana nufin kyau. So a ranar 13 ga watan Yuli shekarar 2007 kawai sai aka haifi ɗan wasa Lamine Yamal Nazrawi Ebana. Kuma kamar yadda mahaifinsa ya alƙawari, sai aka saka masa suna Lamine Yamal. Lokacin da Lamine Yamal yake ɗan ƙarami haka, sai iyayensa suka samu damar shiga charity calendar na ƙungiyar Barcelona, inda suka samu damar haɗuwa da ɗan wasa Lionel Messi. A lokacin ne aka ɗauki wannan hoton nan. Shi ma lokacin faɗin wasa Lionel Messi bai wani shahara ba tukuna, amma ya fara tasowa sosai. So saboda irin gwagwarmaya da kakarsa ta yi, shi yasa dan wasa Lamine Yamal ya ƙudiri niyyar faranta mata rai a kowane lokaci. Wannan shine dalilin da yasa lokacin sabunta kwantaragin sa ƙungiyar Barcelona ya dage ya nace lallai sai an jira ta har ta samu damar halartar taron. Wannan shine dalilin da yasa yake tare da ita a bikin kyautar Ballon d'Or. Wannan shine dalilin da yasa yake alfahari da ita a kowane lokaci.